Amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jarumi Awal Isa ya ba wa jaruma Hadiza Gabon haƙuri kan munanan magana da yi akan ta. A wani ɓangaren kuma, jaruma Sadiya Haruna ta sa baki kan lamarin. A 'yan kwanakin nan jaruma Hadiza Gabon ta sa aka kama Awal Isa West akan walakanci da munanan maganganun da yi mata, inda har jaruman ta fusata ta sa aka garkame shi. Awal Isa West ma jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wanda ba kowa ne ya san shi ba. A kwana 2 da suka gabata ne Awal Isa West ya bayyana cikin wata bidiyo inda yake walakanta jaruma Hadiza Gabon akan ta yi murtani ga wasu jaruman Kano. A cikin jaruman da Hadiza Gabon ta yi musu wannan murtani babu Awal Isa West, amma haka kawai ya wallafa wani bidiyo yake tona mata asiri tare da walakanta ta, haka ya ci gaba da zaginta har sai da ma wasu mutanen suka fara jin haushinsa saboda ba shi da wata hujja akan wannan cin mutuncin da yake yi mata. Sannan ko su jaruman da Hadiza Gabon ta yi murtanin ba su ɗauki wani mataki ba, haka suka yi shiru da bakin su gudun kar wata hatsaniya ta fara masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ɗin. Amma daga baya jaruma Hadiza Gabon da ta sa aka kama Awal Isa West sai ga baki ɗaya sanyi, har ake buƙatar a yi magana da jarumar domin ta yi haƙuri ta sa a saki, saboda idan ya jima a hannun hukuma abin ba zai daɗi ba. Sai yanzu jaruman Awal Isa West ya wallafa wata bidiyo a shafinsa na IG, wato Instagram, inda yake ba jaruma Hadiza Gabon haƙuri akan wannan walakanci da yi mata, kamar yadda za ku ji daga bakinsa a cikin wannan bidiyon.
Salamu alaikum, sunana Awal Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon, ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓacin rai shi ya kawo haka. Amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma dan Allah da Annabi ta yi haƙuri. Na gode.
Yana ina? Ya za a tsaye da shi.
A wani fannin kuma, kamar yadda kuka sani, a wannan lokacin ne ake tsaka da cece kuce akan hatsaniyar da ke tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Awal Isa West, inda har abin ya kai jaruma Hadiza Gabon ta sa an kama shi saboda walakancin da ya mata. Inda jarumai Awal Isa West ya bayyana a cikin wata bidiyo yana cin zarafin Hadiza Gabon akan wani maganganu da ta yi akan wasu jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. A lokacin da Awal Isa West din yake wannan raddin, ashe jaruma Hadiza Gabon ba ta ma ƙasar Najeriya, tana can ƙasar Cairo. Bayan jaruma Hadiza Gabon ta ji wannan labarin ne ta yi gaggawar dawowa gidan Najeriya, inda tana sauka a tasha ta sa aka kama Awal Isa West. Bayan hakan ya faru ne sai yanzu kuma muka ci karo da wata bidiyo a manhajar YouTube inda jaruma Sadiya Haruna mai sai da magungunan mata da maza take magana akan wannan abin da ke faruwa tsakanin jaruma Hadiza Gabon da Awal Isa West, yanda za ku ji daga bakinta yanzu.
Jama'a, yau na fito in yi kauɗi a abin da babu ruwana a ciki. Kar ka manta, in kafin ka gama kallon bidiyon nan, ka tabbata na faɗa da bakina na ce kauɗi ne zan yi. Ok, akwai abin da yake yawo ne a TikTok da kuma Instagram. Wai Hadiza Gabon ta yi habaici ma Adam A. Zango da Ali Nuhu da dai sauransu. Ta musu habaici wai sun yi kauɗi, sun je sun yi hoto da White Money, das wanda ya ci Big Brother Naija 2021. Shi ko bai yi reposting ɗinsu ba ma a story, balantane ya yi reposting ɗinsu. Sai wani ya fito yana ɗaɗɗaga jijiyoyin wuyan shi. Kun sani duk inda gaskiya yake nan nake. Ni wallahi tallahi a duniyan Allah nan kowaye ne kai, ko ɗan da na haifa a cikina ne, idan bai yi daidai ba, wai ba zan mishi kallo wai ɗana ba ne in ce wai saboda ina son shi wai zan rufa mishi asiri. Duk inda gaskiya yake nan muke. To be honest, mu gaya ma kanmu gaskiya. Abin da Hadiza Gabon ta yi, ba wai ina goyon bayan ta bane, but she said the bitter truth. Irin ta faɗa gaskiya ne mai ɗacin gaske. Irin gaskiya kusan a gaskiya ma akwai mai ɗaci kuma akwai mai ɗacin gaskiya. To ita ta faɗa mai ɗacin gaske ne, amma bai kamata ta faɗa ba. That's the fact. Ta faɗa gaskiya ne amma mai ɗacin gaskiya, kuma bai kamata ta faɗa ba. Ya kamata ta abinda babu ruwanka, ya kamata ka zuba ido kawai ka yi kallo. Ni ma da zan bi wannan proverb ɗin da na yi yanzu, ni ma da na yi shiru ban yi magana akan maganan nan ba. Amma kun san mu da kauɗi na, we and kauɗi, we are five and six. Okay, a cikin maganganun da yaron yake yi, in ma abin ya maka zafi ne, dan uwa, ka yi magana akan abin da ya maka zafi. Amma me yasa zaka fito kuma kana ce mata wai ka san wanda yake haɗa mata runs, yake haɗa musu runs a Abuja? An ji shi daga bakin waye?
Let's tell ourselves the truth. Kuna cewa yan Kannywood ana ce muku karuwai, ana cewa mazan su kaza, ana ce kaza da kaza. Waye ne yake ba da rooms? Ku ne kuke baya. Kafin nan ka yi bidiyo, ni ban san ka ba wallahi, ban taba kallon ka a media ba, ban taba kallon ka a zahiri ba, ban taba jin maganan ka ba, ban taba jin sunan ka ba. A media ne na ganka. Kuma da na ganka, you introduce yourself as wane kaza, dan masana'antar Kannywood, and you still say that word wai ana hada mata masu hada musu kawalci. Ni abin da ya dame ni kenan fa a cikin batun no. That's the only thing. Yawwa, ita daughter na da Hadiza Aliyu Gabon, abin da ta yi ba ta yi ba daidai ba. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, amma kar ka yadda ka ce mata karuwa. Yawwa, kar ka yadda ka ce mata karuwa. Damun kun saba. Duk wani macen da kuka kalla kyakkyawa, Allah ya rufa mata asiri, tana da abin duniya, to ko tana kasuwanci za ku ce ƙarya ne, ba kasuwanci. Oh my light, wasu abin sai da ɗan packaging mana, bari ɗan gyara. Yawwa, sai ku zo ku ce mata, duk wata mace da kuka ganda abin hannu, sai ku ce mata karuwanci ne take. Sai ku ce, "Ah, ai sana'in ma kawai fakewa ne take da shi, karuwanci take." Ka ja maganar nan daga bakinka. In za ku yi faɗan ku na naku na masana'antar Kannywood, ku yi. In ta yi dragging ɗinsu, ƙarya ne ta faɗa? Ba ƙarya ta yi ba. Yaushe kuka taɓa kalla celebrities ɗinku suna harka da irin mu fans? Wallahi talla, in ka gan celebrity na mu'amala da wani, to sai shi ma ya kai shege ne, yana ba mai kalanzir a wuya ba, mai jini a wuya, yana da nerorinsa. Ba za ku gansu sun zo suna bin fans ko suna wani ba. Kuna wulakanta fans ɗinku. Amma an ga white money, kamar an ga wai wani ma har da ƙarya, wai an ba shi miliyan 20 a cikin kuɗin. What the fuck? Ina ka ga miliyan 10? In ba da kullum ka ta posting ana film kaza, film ka. Ni fa I come in peace. Kun san muni gaskiya shine nawa. Yauwa, gaskiya shine nawa. Gwamma ka gyara kalaman kayan labai, ka daina kiran Hadiza Gabon karuwa. Kana ji? Ka daina kiranta karuwa. Kuma in ka ce mata karuwa, ka ce an Kannywood ana haɗa mu, kun san kawalin su da yake haɗa muku, yake haɗa musu runs a Abuja. Gobe in wani fans daga cikin mu ya kira 'yan masana'antar Kannywood karuwa fa, me za ku ce? Abin zai dame ku. Amma waya ba da ƙofa? Ku kuka yi alerting ɗinmu, wato a Abuja ma akwai kawali. Ƙarya ne? Ka gyara, kar ka zage mun daughter na. No matter how she how will I say it? Bari dan yi turanci. No matter how, oh my God, no matter how, God, no matter how she, bari in turancin na a gefe. Duk yadda take, ni I love her. Akwai wani mutum a can, duk yadda nake, duk yadda zaka zagi Sadiya Haruna, he love her for who she is. To ni ma haka, I love Hadiza Gabon for who she is. Ba ta laifi a gabana, amma wannan karon ta yi laifi, ba zan ja soyayyan ba. I still love her. In za ka yi dragging ɗinta, ku yi faɗan ku, ku yi faɗan ku, but never you in your life call her karuwa, okay? So that's all I can say. Kada ka manta, kada ku manta, kafin fara bidiyon nan cewa ne kauɗi zan yi in yi maganan da bai shafe ni ba. So keep your negative comment to yourself. I love you guys. Hattara don Allah.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.